تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Lahadi, yau 14 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1440, wanda kuma yake daidai da 19 ga watan biyar shekarar miladiya ta 2019. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin surati Taha, kuma kamar yadda muka saba, kafin mu shiga karatu mukan ansa wasu daga cikin tambayoyin da muka samu. Wani ya rubuto yake tambaya game da cewa shi ne yake tukin babban mota, yana tafiya, sai wani mai babban mota ya raki wasu ƙananan motoci a bayansa suka da abinan da suke bayansa, kuma waɗannan wannan motoci kuma suka daki motarsa, wasu daga cikinsu ma har suka rasu. To yaya hukuncin zai kasance, wato hukuncin kafara? Kamar yadda muka sha faɗa cewa shi kisan kuskure shine mutum ya yi sanadiyar mutuwar wani ta hanyar kuskure, wanda zai yi sanadiyar mutuwar wani ta hanyar kuskure, wato a samu wani kuskure ta ɓangarensa. Idan har an samu wani kuskure ta ɓangaren shi wanda ya sanadiyar, to wannan shi yake cewa kisan kuskure, kuma shi ne yake da hukuncin diya da kafara idan wanda ya mutu ɗin musulmi ne. Idan kuma ba musulmi ba ne, diya ce babu kafara. Saboda haka idan har shi kamar mai wannan mota tafiyarsa yake, yana tuka babban mota, yana tafiya yadda ya kamata ya tafiya, a inda ya kamata ya tafiya cikin dokoki na tafiya na tuƙi, sai wani ya zo daga bayansa ya daki wasu, suka zo suka dake shi har suka ga aka rasa abin rayuka. To wannan kaga shi baya da wani, a zahirin da yadda yake bayani, baya da wani laifi shi a ciki, to shi tafiyarsa yake ta baya can abin ya faru, kuma ba zuwa ya tsaya kan hanya ba. Inda zuwa ya tsaya kan hanya ta yadda idan wani ya zo ko bai san da shi ba ko yana gaggawa zai iya da kansa ya mutu, to kaga wannan yana da kuskure. Amma tafiyarsa yake, kuma tafiyar yadda aka ce a yi, bai saba dokar wato tuƙi ba. Haka shi wanda ya daki waɗannan mutane biyu har suka zo a motoci biyu har suka zo suka daki nashi motar, shi ke da kafara a kansa, ba shi ba. Sai wannan shi kuma da yake cewa za a iya amfani da kalmar rahmatullahi ko alaihi rahmatullah ga mutumin da aka san cewa ba nagari ba ne, wato wani mutumin da yake ba mutum nagari ba. Ita alaihi rahmatullah ko rahimahullah ko yarhamuhullah addu'a ce, kana addu'a ne ga mamaci Allah ya ji kansa. Ita kuma addu'ar Allah ya ji kanwa ne ya halatta ka faɗe ta ga dukkan wani musulmi, sawa'un wanda kake wa kyakkyawan zato ne ko kuma wanda a zahiri aka gan shi ba na gari ba. Tunda rahamar Allah kowa yana buƙatar ta, da wanda yake mutumin ƙwarai da wanda ba na ƙwaran ba, kowa yana buƙatar samun rahamar Allah, kuma kowa ya halatta a roƙa masa rahamar Allah matuƙar musulmi ne, ya mutu yana mumini, bai mutu kafiri ba. Wa rahmati wasi'at kulli shay fa sa'aktubuha lil ladina yattaquna wa yu'tuna zakat. Ko saboda.
Saboda dukkan wani wanda yake da takawa ko kuma akalla ya mutu yana mumini, to ya cancanci rahamar Allah subhanahu wataala. Haka zaka iya faɗarta akan kowane musulmi, zaka iya ce masa alaihi rahmatullah, zaka iya ce masa rahimahullah, zaka iya ce masa yarhamuhullah. Kamar kalmar ghafarahullah ne ko yaghfiruhullah, duk kalma ce batu ne na addu'a. To sai tambayar ta biyu cewa za a iya aran kayan maraya kafin a raba gado. To ban san, domin duk irin wannan yana buƙatar a san wani irin kaya ne kuma wani irin aro ne kuma waye mai aran. Ba wai taɓa kayan maraya gaba ɗaya aka haramta ba, abinda aka haramta shine taɓa kayansa ta hanyar a cutar da shi. Shi yasa idan aka bar maka maraya a hannunka yana da dukiya, aka ce ka kula da dukiyarsa. Wal islahu lahum khair wa in tukhalituhum fa ikhwanukum wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih. Aka ne baka ka gyara musu dukiyarsu ta hanyar kula da ita da mata da kasuwanci da ita, dabbobi ne da kiwata su, kuma ka riƙa ɗaukan gwargwadon abin da yake na haƙƙinka a wannan aikin da kake yi. Wannan duk ba a haramta ba. Saboda abin da aka haramta shine cutar da maraya ta hanyar cin dukiyarsa ba bisa haƙƙi ba. Wala ta'kulu amwalahum ila amwalikum innahu kana huban kabira. Ku haɗa dukiyoyinku da nasu don ku cuce su. Ce wannan babban laifi ne. To da haka duk abin da zaka ɗauka in mota gare shi an bar masa, ka riga ɗauka kana yawo da ita ka ce aro kake yi, kaga wannan cutar da shi kake yi tunda tsufar da mota kake yi. Amma idan yaro ne ƙarami an bar masa mota kake ɗauka ka kai shi makaranta, a wajen kai shi makarantar nan kai ma akwai 'ya'yanka a ciki, sai kake haɗawa da 'ya'yanka da shi wannan maraya kai su makaranta, kaga ka amfana da motar kuma ka amfana da maraya, wannan babu laifi. Saboda haka abinda kake yi din shine zai tantance abin nan ya halatta ko bai halatta ba. Amma ko waɗanda za su ɗauki kayan maraya ko aro ko rance kuma ba su da shi ba. Idan mutum ya yi iya ƙoƙarinsa wajen nuna wa matarsa daidai shekara da shekaru amma ta ƙi, shin zai iya bin hanyar da Alƙur'ani da sunna suka yi bayani ya rabu da ita? To kaga wannan wata irin tambaya ce marar kan gado. To yanzu shi wanda kake tambayar kana so ne ya gaya maka a hanyar da Alƙur'ani da sunna suka ce ne, kuma ka ce za ka iya bin wannan hanyar, to kai ita yanzu kake tambaya za a bi ta ko ba za a bi ta? Ni ko ban san wata hanyar da za a bi ba Alƙur'ani da sunna ba. Dai har ka san hanyar Ƙur'ani da sunna din, to me da tambaya ta? Ka bi hanyar Ƙur'ani da sunna din ka gani, matsalar kama duk za ta warware. Ko kuma tambaye bai iya abin sani ba, amma kuma ya yi wasu tambayoyin masu kyau. Sai shi kuma yana tambaya ne game da mutumin da idan goman ƙarshe na watan Ramadan suka shigo, ya ce sai ya daina sallar tarawihi saboda zai yi tahajjudi, mai hukuncinsa? To duk shekara sai an yi maganar tahajjud tarawihi, tahajjud tarawihi. Ina jin kullum sababbi muke samu a majalisin. Ko ba mun faɗa da tahajjud da tarawihi da qiyamul layli da salatul witr da abu ɗaya ne. Duk abu ɗaya ne, suna ne kawai ya bambanta saboda wasu abubuwa da suka faru. Kamar shi tarawihi mun ce abin da yasa aka kira shi tarawihi saboda a dacin suna yin dogon karatu ne, in aka yi raka'a ɗaya biyu to sai an ɗan tsaya an huta, sannan a tashi a sake kawo wasu biyu, a yi sallama a huta. Tsakanin duk raka'o'i biyu sai an yi hutu. To wannan hutun ita ce tarwiha. To suka yi yawa a jam'i na za ce tarawih, wato hutu hutu da ake ta yi.
Shine fa kawai dalilin da saka bashi, amma shine qiyamul layli. Tahajjud shine rashin ka zauna ba kai bacci ba. Min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak. Ka hana idan ka bacci, shi ake cewa tahajjud. Wanda zai qiyamul layli tabbas zai hana idan sa bacci ne, shi yasa ake kiransa. Ka tsaya cikin dare kai sallah shine qiyamul layl, kai tsayuwar dare, kai sallah raka'a 3, 5 ko 7 ko 9 ko 11 ko 13, ita ce ake kira witiri. Duk sanda aka samu ɗaya mara to an samu witiri. Saboda duk sallah ɗaya ce, illa iyaka watakila kasancewar ana yin ita tarawihin da muke faɗa a farko-farkon dare, da zarar an gama sallar isha'i, saboda mutane su koma gida, ba za a buƙaci fitowar mutane bayan isha'i su dawo masallaci ba, sai ake yi musu ita a lokacin. Ita ce ɗin dai tahajjud ɗin dai, sai dai kawai yanzu lokacin baccinka ne bai yi ba, shi yasa kake ganin ta daban. To idan goman ƙarshe ta zo, wasu sukan haɗa duka biyun, su yi daga farkon dare su yi can tsakiyar dare. Wasu kuma sukan taƙaita a ta daren, ba sa tsaya su ce za su yi wannan ɗin, tunda dai duk abu ɗaya ne. Kuma wasu sukan yi kwaɗayin kada su wuce adadin raka'o'in da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, saboda akwai saɓani tsakanin malamanmu. Wasu suna ganin za a iya wucewa, wasu suna ganin a takaita a iya abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, saboda Aisha radiyallahu ta'ala anha an ruwaito tana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba wuce raka'a 11 a Ramadan ko a wani wannan Ramadan ba. To wasu su tsaya akan cewa 11 ɗin nan ko 13 in aka hada da raka'o'i biyu da yake karawa, Annabi baya wuce su. To wasu suka tsaya akan wannan, wasu kuma suna ganin a'a, tunda nafila ce ana iya a mata a buɗe. To wanda suke ƙoƙarin kiyaye wannan 11 din ba sa son wucewa, to sukan bar wannan ta farkon daren, sai su bari sai su yi ta a ƙarshen daren, shine tahajjud. Wasu masallatan ma idan liman shi karan kansa yana da wannan ra'ayin, ce to mu za mu yi tahajjud ne in goman ƙarshe ta shigo, ba sai mun tarawihi ba. Wannan duk babu matsala a ciki. Matsala ce da aka samu saɓani tsakanin malamai. Imamu Malik yana cewa raka'o'i 11 ahabbu ilayya, ni na fi son 11. Wannan maganar Imam Malik ce. To dole kuma ko ina ko za a iya samun wanda shi ma zai faɗi haka, yace shi ma raka'a 11 ita fi so. In ya bari can ƙarshe da daddare tashi ko ya zo masallaci lokacin da ake yayi, babu wani abu a cikin wannan. Ya halatta ga mutumin da yake kiwon kaji, yake kiwon kifi ko yake kiwon kaji da kifi, ya riƙa jefawa kifin mushen kaji suna ci. Shi kifi ai ba wanda aka wajabta masa halal da haram bane. Wai ya ce wannan mushe ne an haramta wa kifi. Ba san wani kifi bane wannan. Kai da aka haramta maka ki mushen kaza, amma kifi ba a haramta masa ya ci mushen kaza ba ko ya ci. Babu wani abu. Wani zai ce to ai in ya ci mushen ya girma ka ci shi, kai kuma ka ci mushe kai ba. Watakila wannan dogon zangon ne yasa har yake tambayar. Babu komai. Akwai abin da malamai suke al-istihala. Duk wani abu in ya shiga jiki, to in ya bi jiki zai canza ne, ya koma jini, ya koma kitse, ya koma nama, ya koma shi kenan, ba wancan abun bane na farko. Ba a cewa ka ci abin nan ka abin. Yanzu aka sawa abin nan shuka taki ta girma. In kana cin abin nan mai sunansa wannan ganyayen da muke ci, salad, ji kake kana cin taki? Ba taki kake ci ba, ganye kake ci, kana rurrufe ido. Saboda ya riga ya koma wani abu daban. So ba duk abin da ya canza daga yanayinsa ya koma wani abu daban, to ya canza hukuncinsa ma ya canza. Shine abin da ake cewa istihala. Shine abin da ake cewa istihala. Ya tashi daga yanayinsa. Yaro ne ya yi fitsari a jikin zani, sai aka shanye zanin a rana, saboda dukan rana sai ya sa wannan fitsarin sai ya zama na babu zarninsa gaba ɗaya ya tafi.
Gashi dai ana ga alamar shatin inda ya zuba, amma zarnin ya tafi, shikenan ya tashi daga najasa kuma. Wannan shi ake cewa istihala. Haka babu wani abu dan an yi wannan. Wasu suka yi amfani da kashin da abin nan ba na ɗan adam. To a cewa abincin da ya tsiro da wannan haramun ne, saboda an samu abin da ake cewa istihala, wato ya canza halin, intaqala min halin ila hal, shine istihala. Haka dan ya bawa kifinsa mushen kaza, kakka ji damuwa. Shi ne yake kuma maganar kajin da suke kwai. Ina jin da shi yana kiwo ne. Kajin da suke kwai ya ake fitar da zakkarsu? Wato yana nufin za a haɗa da su ne in aka tashi lissafi, ko kuma kuɗin kwan kawai zalla za a haɗa? A kajin da aka saye su don su yi kwai, idan dan wannan kawai aka saye su, ba su ba kadara ba ne, ma'ana ba su ne ake kasuwancin da su a saya a sayar ba, kawai amfanin su su yi kwai, to ba za a sa su cikin abin nan ba, a cikin lissafin kuɗin da zakka. Amma sautari mun san cewa su waɗannan kaji idan suka kai wani stage, to sayar da su mai su yake yi, sayar da su yake ya sayo wasu, haka su ma sun zama cikin kadararsa. Ba kamar kana da motar haya ba, ko kana da gida wanda kake bayar haya, wannan duk ba ka fitar masa da zakka ba. In shekara ta kawai za ka fitar da abin da ka tara ne ka ajiye shekara na abin da wannan duk gida ko wannan mota suke haɗa maka. Amma su wannan kaji idan har su ma na sayarwa ne, to su ma in ka tashi za ka yi lissafi da su. Sai kuma wanda yake tambayar wankan juma'a sifatu kamal, shin za a iya yin sallah da wannan sallar juma'a da wannan wankan? Wankan juma'a ba wanka ne na ɗauke, ba na ɗauke hadas ba ne, ba na ɗauke kari ba ne, ba kamar wankan janaba ko wankan haila ko na nifasi ba ne. Shi wankan janaba kaga wani kari ne a jikin mutum babba, yayin da kai wanka sai ya zama na ka ɗauke shi, wannan wanka ya ɗauke ma wannan karin. Amma shi wannan na juma'a wankan tsafta ne, saka kowace sifa kai wajen yin sa yana nan sunan shi kawai wanka. Kaka ɗauka in kai wata sifa akwai wata sifa. Shi wankan juma'a mai bai da wata sifa, sifatu kamal. Sifatu kamal shine ka wanku sosai, ka sa sabulu jikinka yayi haske, kai duk dattin da yake jikin shi ne sifatu kamal ɗinsa. Amma ba yadda ake wankan janaba ɓarin dama ɓarin hagu alwala waye waye kamar yadda kai kake faɗa a nan ba, ba ka ake wankan juma'a ba. Shi wankan juma'a na tsafta ne, ba na kari ba ne, ba wani kari ne a jikinka ke ɗaukewa ba. Saboda haka ba za ka yi sallah da wannan wankan ba ko da wani irin siga ka yi shi. Akwai wata da ta rubuto tana neman addu'a game da Allah ya jarrabe mijinta yana shan tabar, kuma tabar ta sa shi banda wari ba abin da yake. Saboda haka warinsa ya sa har ba ta ma iya matsa kusa da shi, tana guje masa. Ga shi ne tana son shi kuma ba shi da wasu miyagun ɗabi'u da ba za a iya zaman aure da shi ba, amma saboda tsananin shan taba ba ta son ta matsa kusa da shi, komai nashi ta ce wari yake, komai nashi wari yake. Shi ne take neman a taya ta addu'a Allah ya sa ya daina wannan taba da yake sha. Kuma lokaci irin na Ramadan, wannan makaranta ta Ramadan wata dama ce ga irin waɗanda Allah ya jarraba da irin wannan bala'i su gwada barin cin tabar a irin wannan lokaci, da sun zama addicted, sun shaƙu da abin, haka ba za su iya bari ba. To hanyar magance irin wannan shine rage adadin abin da ake sha, ko giya da Allah ya tashi haramta ta, saboda Laraba suka shaƙu da giya, sai aka riƙa aka sa musu tsanatta da farko, fihi ma ismun kabirun wa manafi'u lin-nas wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. Aka fara sa musu tsanatta, sai aka zo aka takura musu wajen lokutan shan dan adadin da suke sha ya ragu. Ce la taqrabu as-salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Sai zamana adadin lokutan da suke shan giya ya ragu sosai.
To wannan raguwar sai ya taimaka kawai lokaci ɗaya sai Allah subhanahu wataala ci fa hal antum muntahun, ko kun daina? Suka ce mun daina. Shi ma zai iya amfani da wannan damar ya kuma ci gaba da addu'a in har daga zuci yana son ya bari. Dan in mutum ba yana da kyakkyawar irada a ransa ba, ko menene kake so ka Allah ya maka, idan ba daga zuci abin yake ba, to sai kaga cewa ka rasa. Dole sai an samu kyakkyawan niyya kai ma daga ɓangarenka. Wannan shine abin da ake buƙata daga wajensa. Saboda in yayi kyakkyawar irada, yayi kyakkyawan niyya, to Ubangiji subhanahu wataala zai taimaka masa. Zai taimaka masa. Kamar da Allah ce fa ba'thu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahlihi in yurida islaha yuwaffiq Allahu bainahuma. In yurida islaha, in suna son su ga sun samu daidaito, to Allah zai datar da su. Saboda haka ana buƙatar kyakkyawar irada. Muna masa addu'a Allah ya sa ya janye ya bar wannan mummunan ɗabi'a, kuma duk waɗanda Allah ya sharraba da wannan mummunan hali, Ubangiji subhanahu wataala ya raba su da shi. Shiga da karatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال فاذهب فإن لك في الحياة أن تقول لا مساس وإن لك موعدا لن تخلفه وانظر إلى إلهك الذي ظلت عليه عاكفا لنحرقنه ثم لننسفنه في اليم نسفا.
Allah subhanahu wata'ala ya ce qala, Annabi Musa ya ce fadhhab, tafi ka bani wuri, fa inna laka fil hayati an taqula la misas. Lalle sakamakonka, tabbas sakamakonka a rayuwa shine ka riƙa cewa la misasa, ba a kada a taba ni, ba zan taba kowa ba. Wa inna laka maw'idan lan tukhlafa, kuma kana da wani lokaci kayyadajje na zuwa gare mu ranar gobe kiyama, lan tukhlafa, ba za a saba maka shi ba. Wanzur ila ilahika alladhi zalta alaihi akifan, kuma dubi abin bautarka wanda ka dukufa akan bautarsa, lanuharriqannahu, lalle tabbas za mu kona shi, thumma lanansifannahu fil yammi nasfa, sannan za mu shekar da shi a cikin kogi. Jiya muka fara bayani akan wannan gaba lokacin da Annabi Musa alaihi salam bayan ya gama jin wato ikirari na shi Samiri na cewa shi lalle shi wannan laifi kuma yayi ne yana sane da kuma san zuciyarsa kawai ya bi. Kazalika sawwalat li nafsi, haka raina ya ƙawata mun, saboda haka na yi abin da nake so ne. Shi da Musa alaihi salam ya ce to ka tafi ka ba mu guri, ka sake shiga cikin mu, kan mu sake ganka cikin jama'ar mu, kuma ka tabbata cewa sakamakonka a rayuwar duniya shine Allah zai jarrabe ka, ba za ka taɓa yadda wani ya matso inda kake ba, kai ma kuma za ka taɓa matsar wani ba, ba za ka taɓa yadda wani ya taɓa ka ba, kai ma ba za ka taɓa kowa ba. Allah zai jarrabe ka da wannan cutar, don haka za ka yi ta yawo ne kai kaɗai kamar mahaukaci, ba ka iya zama cikin jama'a, ba ka iya mu'amala da kowa. Sannan kuma a lahira akwai wani lokaci da yake jiranka, shine ranar lahira, ranar da za ka koma ga Allah subhanahu wata'ala, kuma wannan rana ce da ba za ta saba ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi alkawarin zuwanta, don haka tana nan tana jiranka. Annabi Musa alaihi salam ya yi masa wannan, sannan sai ya dawo kuma wajen shi wannan ɗan maraƙi da ya ƙera ya sa ake bautarsa, ya ce wanzur ila ilahika allazi zalta alaihi akifan, dubi abin bautarka wanda ka dukufa wajen bauta masa, wanda ka dukufa kana ta bautarsa da kai da mutanen da suka yadda da kai, har suke cewa lan nabraha alaiha akifina hatta yarja ilaina Musa, ba za mu gushe ba muna ta dukufa a kansa har sai Musa ya dawo. To dube shi, dubi ka ga yadda za mu yi masa. A nan Annabi Musa alaihi salam bai bincike shi da wani abu ba da ya wuce Ya sa ido ya gani, saboda wanzuwar dalili ne zai nuna masa shi a aikace. Wannan abin nan ne, adilla ne ko dalil ne mahsus. Akwai addalilu aqli, dalili na hankali, wanda in ana gaya wa mutum shi yana buƙatar ya tsaya yayi wani tunani kafin ya gano shi ko kafin ya kai ga riskarsa. To amma wannan abu ne zai gani da idansa, ba buƙatar sai ya yi wani tsaya dogon tunani, ya sa ido ya ga yadda za a yi da shi wanda yanda yake cewa shine Allah din. Ce wanzur, da haka dubi, shi yasa kawai kira shi zuwa ya kalla. Wannan shine ka'idar dalilai. Dalilin da yake na hankali yana buƙatar a ba mutum dama ya yi tunani, a falata aqilun, a falata tafakkarun. Amma dalilin da yake mahsus, ganinsa kawai za a yi, to kawai ido zai buɗe kawai ya gani, sai ya ga cewa ashe wannan abin da ya ce zaci Allah ne ko ya ce wa mutane Allah ne, gashi nan babu abin da ya yi wa kansa. Ce ila ilahika, ka dubi Allahnka ko abin bautarka. Sai Annabi Musa alayhi salam ya kira wannan dan marikin da cewa Allahnka, dan ya nuna kaskancin wannan dan marikin, da ya nuna wulakancinsa da rashin kimarsa a wajensa. Bai isa har a ce da shi Allahn Musa ba, a banu Isra'ila ba, balle a ce Allahn Musa alayhi salam. A can baya ba cewa suka faqalu hadha ilahukum wa ilahu Musa fanasi, wannan shine abun bautar ku, shine abun bautar Musa, fanasi, sai ya manta. To shine Annabi Musa alai yake nuna musu cewa ba abun bautar su ba ne, ba abun bautar shi ba ne, abun dai bautar shi Musa ne. Ce unzur ila ilahika, gaba ɗaya ya ɗauke yanzu ‘yan banu Isra'ila daga bautar wannan mutum. Don haka shi yanzu kai kake ganin gaskiya kake kai, to wannan abin bautar ka ne, shi yasa ya kira shi da haka. Sannan ilahika allazi zalta alaihi akifan, ya ba da sifarsa ita ma don ƙara nuna masa cewa abin da yake bata ne, ka dukufa a kansa ba dare ba rana, ka lizimce shi, wanda kuma bai cancanta a dukufa a kansa a bauta masa ba. Allah subhanahu wataala shi ya kamata a dukufa a bauta masa ba dare ba rana. Amma wannan dan maraki wanda kai da kanka, amma kuma saboda lalacewa da tabewa har ka dukufa a kansa kana bauta masa, to gashi nan ka duba ka ga yadda za mu yi. Lanuharriqannahu. Nabi Musa ya rantsuwa, wallahi wallahi sai mun kona shi, sai mun kona shi. Yace lanuharriqannahu, sai mun kona shi da wuta. Yayin da yawa daga cikin malamai suka ce wannan, suka ce to wannan ya nuna kenan wannan dan marakin tsoka ce da jini, domin tsoka da jini shine in aka kona shi da wuta zai bushe abin nan, sai kuma a sheke ko a dandake shi, kuma a sheke abin nan ɗinsa, tokarsa a cikin teku. Amma idan da a ce yana nan a matsayinsa na zinari da azurfa, to ba zai yi a ce kuma a sheke shi ba. In ka sa zinari da azurfa a cikin wuta zai narke, in ya bushe kuma zai daskare, kaga ba magana kuma a sheke shi. To suka ce tunda har ya ce lanuharriqannahu thumma lanansifannahu fil yammi nasfa, to ya nuna kenan ya tashi daga matsayin zinari da azurfa yayin da ya wannan saddabar, ko kuma yayin da ya saka wannan asarar rasul din a tare da shi, ya tashi daga matsayin wannan zinari da azurfa, ya zama nama da tsoka. To nama da tsoka ne aka kona shi, to ana iya dandake shi, sannan kuma dusarsa, abin nan, tokarsa a sheƙe ta. Akwai wasu malamai da suka fassara lanuharriqannahu, za mu nike shi, za mu nike shi. To nikewa ne tana yiwa zinari da azurfa a nike shi ya dawo gari, zai yiwu a nike shi. To akwai ƙira'ar da take ƙarfafar wannan tafsiri, shine lanahruqannahu. Qira'ar lanahruqannahu, lanahruqannahu shine kamar a nike shi. Sannan ya ce thumma lanansifannahu fil yammi. Al yammu a nan teku, yana nufin shi wannan baharul ahmar, wannan Red Sea ko kogin Maliya wanda suka tsallako, shine ake magana a nan. Ana ce da shi baharul Qulzum a gurin Yahuda, ko a cikin abin nan Old Testament suna kiran shi Bahar Suf, wato suna ba shi sunan Suf. Annabi Musa alayhi salam ya nuna masa haka zai yi masa domin ya fahimci ko su sauran banu Isra'ila da suke da za su ake ce musu abin bauta ne, su fahimci cewa da a ce Allah ne, da abin bauta ne, Ai da ba zai bari a yi masa haka ba. Da za a yi abun bautar da yake bautarsa shine Allah, shine mahalicci, shine mai bayarwa, mai hanawa, zai bari a kona shi a sheƙe tokarsa cikin kogi? Ba zai yadda ba. To tunda har gashi nan an iya ɗaukan shi, an sa shi a wuta, an kona shi, an sheƙe tokarsa a cikin teku, wanda ya nuna ba Allah ba ne. To Annabi Musa yayi haka saboda kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa ushribu fi qulubihim al-ijla bi kufrihim, wato sun kwankwadi tsananin san wannan dan marakin, wato san bautar wannan dan marakin ya riga ya shiga zukatan banu Isra'ila. Idan Annabi Musa alayhi salam ya bar shi bai batar da shi ba gaba ɗaya, to ba mamaki su iya komawa bautarsa. Saboda haka sai ya nuna musu a aikace su gani a gaban idansu, gashi nan ya lalata shi, bayan ya lalata shi ya ƙona shi, ya sheƙas da shi cikin ruwa, ta yadda babu yadda za a dawo da shi a ci gaba da bautarsa, domin ya cire musu son wannan abin daga cikin zuciyarsu, wanda ya zama musu kamar fitina, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa, ya kira abin fitina. Saboda idan abu ya riga ya shiga zuciya, to kawar da shi sai an ɗauki matakai masu ƙarfi sosai. Daga cikin matakan shine gaba ɗaya wannan abin a daina ganinsa. Inda har ana ganinsa, to babu maki kuma wannan fitinar ta kuma dawowa. Saboda Annabi Musa alaihi salam sai ya zaɓi yayi abin da gaba ɗaya abin ba zai sake dawowa ba. Dan watakila da ce aka yi to tunda zinari da azurfa shikenan a ɗauka a narkata, a yi kayan ado da ita, a yi amfani da ita, mata su yi amfani da ita. To ba mamaki in an ma yi haka, an yi abin wuya ko an yi abin hannu, a samu wani yana bauta wa abin wuyan ko abin hannun, shi ai wani ɓangaren wani allansu ne. To amma in gaba ɗaya babu shi, to an yi maganin matsalar. To a nan akwai taghyirul munkar bil yadi. Annabi Musa alayhi salam ya amfani da ikonsa da damarsa, ya kawar da abin da yake barna ce da ƙarfin ikonsa. Ya ɗauke wannan ɗan maraƙin, ya ƙona shi, ya sheƙe dokarsa a cikin wuta, a cikin ruwa. To wannan sunna ce ta annabawa waɗanda suka samu dama suka yi wannan. Wanda ya sunnanta wannan shine Annabi Ibrahim alaihi salam, lokacin da ya tafi wajen gumakan waɗanda suke mutanensa, faraga alaihim darban bil yamin, yayi ta dukan su da ƙarfi, yayi ta dukan su da ƙarfin to da Allah ya bashi, wanda Allah ya ce faj'alahum juzazan, yayi kace-kace da su, yayi rugurugu da su, illa kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un. To annabi Abul anbiya Ibrahim alayhi salam shi ya fara wannan, shi ma Annabi Musa alayhi salam a nan shi ma ya bi wannan sunnar, shi ma ya samu wannan dan maraki ya kona shi ya kuma sheke tokarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma irin wannan, lokacin da ya zo Ka'aba bayan ya fito Makka, gumakan da suke cikin Ka'aba, saman Ka'aba da cikin Ka'aba wajen 360, duk ya rushe su da shi da sahabbansa. Ina ja al-haqq wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. Ya riƙa aika sahabbansa gari gari, inda duk aka ji wani labarin wani gunki da ya fitini mutane ake bautarsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura a je a kawar da shi, kamar yadda ya tura Sayyidina Ali, ya tura Jarir ibn Abdullah al-Bajali, wasu daga cikin irin Khalid ibn al-Walid, suka je suka ta rusa gumaka a garuruwa daban-daban cikin ƙauyukan Larabawa. To wannan duk yana daga cikin taghyirul munkari bil yad. Shi taghyirul munkari bil yad shine mataki mafi ƙololuwa ga wanda yake da damar yinsa. Ba kowa ne zai canza munkar da hannu ba. Akwai wanda zai yi wannan, shine wanda ikon yake hannunsa. Wanda ikon ba hannunsa, to sai zo mataki na ƙasa da wannan, in shi ma yana da ikonsa. Matakin ƙasa da wannan shine ya faɗa, ce abu kaza ba shi da kyau, abu kaza ba mai kyau ba ne, abu kaza a daina yi, laifi ne. Wannan mataki ne na wanda yake iya faɗa kuma yana da abin da zai faɗa. So kaga wannan mataki ne shi ma da masu shi, ba na kowa da kowa ba ne.
Sai mataki na mai bi masa shine matakin inkar bil qalb, ga wanda ba zai iya magana ba to ya ƙi abin a zuciyarsa. Ƙin abin a zuciyarsa shi zai sa ba zai ma halarci gurin da ake abin ba, bari a gan shi a gurin. To wannan shine adhaful iman, shine mafi karanci, mafi raunin imani. To waɗannan matakai, kowane mataki akwai mai shi. Mataki na taghyirul munkari bil yad mataki ne na ashabul qudra, zawul qudra, waɗanda suke da iko a hannunsu, kamar masu mulki, kamar uba a gidansa, wato mai gida a gidansa, kamar shugaban ma'aikata a ma'aikatarsa, wanda duk yake da iya yin amfani da hannunsa ya hana wani abu a inda yake da wannan ikon, to wannan matakin nashi ne. Wanda duk ba shi da wannan ikon to ba a tsura masa ba. In yayi haka to ya tsallaka inda ba a ce je ba, domin wannan ƙoƙarin ya tsallaka inda ba matakinsa ba to zai iya jawo wata barnar da tafi wacce yake ƙoƙarin gyarawa. Ya ga ana yin wani abu ba daidai ba, ya ce ci to bara ya gaito abokansa a zo ko da ƙarfin tsiya a hana abin nan. To ƙarshe haɗa ya barke, watakila a salwanta, a rasa rayuka ma. Garin ya hana wani abu wanda ake na saba ya sababa mace-mace ko ƙone-ƙone ko hargitsi ko tashin hankali. Kaga munkari ɗaya yake ƙwarin kawarwa ya haifar da wasu munkarat da yawa. Shi yasa baya halatta wajen kawar da munkari kai abin da zai haifar da wasu munkarat kuma da suka fi waɗancan, ko dai guda ɗaya da ya fi wancan ko kuma suka yi fi wancan yawa. To shi yasa aikin hizba ake aje komai a matakinsa. Akwai wanda shi kuma Allah ya ba shi iko zai iya magana, in kuma ya magana tana ana ji ana ɗauka, sai ya magana da waɗanda suke iya su kuma su kawar da abin, ce to abu kaza yana faruwa, abu kaza ya kamata a duba a yi wani abu akai, to su kuma sai su ɗau mataki. In wani abu ne da ya fantsama cikin mutane ake ta yi na saban Allah, shi kuma yana da abin da zai faɗa da mutane za su gamsu cewa abin nan saban Allah ne su daina, kamar malami akan mimbarinsa ranar Juma'a ko a wurin darasinsa ko a gidan rediyo ko a inda duk yake ya san da wani sako, ce to abu kaza yana faruwa cikin jama'a ba daidai ba ne a daina. Kaga wannan mataki ne na nashi zai iya. Wanda ya kasance ba shi da abin da zai faɗa, wataƙila bai da ilimin da zai iya bayanin a gane cewa abin ba daidai ba ne, to kai ya ce shi sai ya yi bayani dole, da aka je gidan rediyo ya yi zage-zage, ƙarshe kuma a zo a yi fitina. Ta ka yi zagi ba wanda zai gamsu da zagi, ba hujja ba ce. Ka fafaɗi ka ce wasu mutanen banza suna zo suna ta ayyukan aikin da bai dace ba, mutanen banza kaza kaza. To amma ba wata hujjar da aka ji da suke nuna cewa mutanen banza ne suke abin, kuma abin da kake faɗa ba daidai ba ne. To irin wannan kaga ya shiga shi ma hurumin da ba nasa ba. To Annabi Musa alaihi salam kusan yayi amfani da taghayyurul dan saboda a lokacin shine shugaba, babu wanda yake iya hana shi. A wasu malamai sun yi hujja da wannan akan cewa duk dabbar ana ya halatta a kawar da dabbar da aka san cewa kawar da ita akwai maslaha, kawar da ita akwai maslaha. Kamar ya zo a cikin wasu hadisai cewa duk dabbar da aka yi lalata da ita a kashe ta. To wasu sun yi hujja da wannan cewa to kaga Annabi Musa alaihi salam a bisa kaulin cewa shi wannan al'ijil din ya zama zalahmin ne wa dami, yana da jini yana da tsoka, suke hujja da cewa to kaga dabba ce ita ma Annabi Musa ya kawar da ita saboda ta zama fitina, ta zama wanda ake barna da ita. Akwai wanda ya zo a hadisai da suka zo cewa a kashe ita dabbar in har an yi lalata da ita, don ganinta zai iya ta duk sanda ta gitta zai iya jawo wani abu. Abin nan As-Suyuti a cikin littafinsa Al-Iklil ya kawo wannan. Sannan kuma malamai har ila sun yi hujja da wannan akan cewa kiyaye wato kulawa mutane da aƙidarsu ya fi kulawa da dukiya muhimmanci. Tsare aƙidun mutane da addininsu na gaba da tsare dukiya. Idan ya kasance shi wannan ɗan maraƙi zinare ne, azurfa ce da abin nan, tarin gwalagwalai ne da zinari da azurfa, amma aka zaɓi cewa a lalata shi gaba ɗaya Saboda mai saboda a tsare aqida da imanin Banu Isra'il. To wannan ya nuna kenan ana kaddamar da addini akan dukiya, kuma dama haka ne. Daruriyatul khams, waɗannan abubuwa waɗanda suke na larurar rayuwar ɗan adam guda biyar, za mu ga cewa na farkon su shine addini. Abinda yake biye masa na biyu shine rai, na uku shine hankali, sannan dukiya ta zo ita ce ta huɗu. Saboda haka addini shine na farko. Saboda kiyaye addini akan iya mutum yakan iya haƙura da dukiyarsa gaba ɗaya. Haka ga cewa sahabbai sai da suka bar dukiyarsu don su tsira da addininsu. An fitar da su, khuruju min diyarihim wa amwalihim, sun bar gidaddajinsu, sun bar dukiyoyinsu, saboda mai addinin da su yana gaba da dukiyarsu. Don haka ana gabatar da hifzu daruratud din akan daruratul mal. Don abin da zai jawo matsala a cikin addinin mutane, ana ƙoƙarin a ga an kawar da shi ko da dukiya ce. Idan har aka ga barinsa din zai iya jawo wata matsala, wato kamar a ce ga wani gida nan ana yin ayyukan badala, kuma an yi abin yaƙi cintira. To mai iko mai mulki na iya cewa a rushe gidan, duk da cewa rushe gidan lalata dukiya ne, idan an kashe kuɗi wajen gina shi. To amma in aka san cewa in aka bar shi zai lalata tarbiyyar al'umma, zai lalata abin nan, sai cewa a rushe shi, kuma in aka rushe shi ba a yi laifi ba, duk da dukiya ce aka lalata. Na'am.
إنما إلهكم الله الذي لا إله إلا هو وسع كل شيء علما. كذلك نقص عليك من أنباء ما قد سبق وقد آتيناك من لدنا ذكرا.
Annabi Musa alayhi salam ya ci gaba da gaya wa Banu Isra'il, yanzu ya fitar sha'anin kuma Samiri, ya gama da maganar Samiri, ya gaya masa kubarsa a duniya da ta lahira, ga kuma abin da ya zama shine sakamakon abin da ya kawo na bautar dan maraki. Sai ya dawo yake kuma magana da mutanensa. Yanzu ya kawar da kai daga shi Samiri. Samiri ba ya da wani kima kuma yanzu da za a ci gaba da magana da shi. Shi innama ilahukum Allahu alladhi la ilaha illa huwa. Abun bautar ku kawai shine Allah, da babu abun bauta da gaskiya sai shi. Wasi'a kullu shay'in ilma, ilimin sa ya yawarci komai. Annabi Musa alayhi salam yake gaya wa mutanansa cewa ba su da wani abun bauta na gaskiya sai Allah, shi kadai ne abun bauta. Haka wannan da suka bautawa a baya ba abun bauta ba ne. Innamallahu ilahun wahid, abun bauta ɗaya ne tak. Abin mamaki irin su Ibn Arabi al-Hatimi al-Makki a cikin littafin sa Fususul Hikam yana da'awar cewa wato wanda suka bauta dan maraki Allah suka bauta, ko da kuwa a zahiri an ga kamar dan maraki suka bauta, ya ce Allah suka bautawa. Kuma Annabi Musa alayhi salam da ya zo ya yi fada, ba ya yi fada ba ne akan an bauta wa ɗan maraƙi, ya yi wa Haruna fada ne akan ya hana su bauta wa ɗan maraƙi. Amma shi ya san cewa ba wanda ya bauta wa ɗan maraƙi Allah ya bautawa. Saboda me? Saboda Allah ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Ubangijinka ya hukunta, su suna cewa Ubangijinka ya kaddara ba za ku bauta wa kowa ba sai shi. Suka ce qada, suka fassara ta da kaddara, ma'ana dukkan abin da kaga an bautawa shi aka bautawa. Wannan su ne da ake cewa ƴan haƙiƙa. Kun ji ana magana ƴan haƙiƙa masu kiran sunayen wasu suna ce musu Allah, komai su ce Allah, su ma kansu su kira kansu Allah. To wannan tsohuwar aƙida ce mummuna da tafi aƙidar Yahudu da Nasara zama kafirci. Yahudu abin da Alƙur'ani ya gaya mana cewa wa qalatul yahudu Uzairu ibnillah, shi kadai abin da su ma ba duka Yahuda ba ne suka faɗa haka ai.
Ba duka Yahuda ne suke da aƙidar cewa Uzair dan Allah ba, wasu ne daga ciki. Su kuma Nasara, Allah subhanahu wataala ya gaya mana sun ce salisu salasa, qad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Allah ya kafarta waɗanda suke cewa Allah ɗayan uku ne. To saboda haka su sun takaita abin cikin uku, amma shi wannan da ya tashi cewa kowa da komai Allah Allah ne, kaga kafircinsa ya shallake na kowa a duniya. To kuma suna da awar wanda wai shine tauhidi, shine kadaita Allah, domin baka yadda da akwai wani samamme ba sai shi. Wa in ka yadda akwai wani abu da za a bauta ba shi ba, to ka yadda akwai samamme da ba shi ba, shi kuma samuwar tashi ce shi kadai. To da wannan shi dan yake musu wasa. Kuma an samu su can a baya da suka daure musu gindi, kamar shi wani Ibn Arabi, Al-Qunawi, Ibn Sab'in, Ibn Al-Farid, sunaye suna nan a rubuce da suka daure ma wannan aqidar gindi. To da take an shigo mana da irin wani aqidar ƙasar mu ta hanyar wasu dariku, shi yasa su yanzu yaran suka shiga suke bayyana ta baro-baro. Cikin abin da Ibn Arabi yake faɗa a Fususul Hikam, yana faɗar cewa Annabi Musa da ya zo ya yi wa Haruna faɗa, ba yana masa faɗa ne akan ya wato akan an bauta ɗan mariki ba, akan ya hana an bauta wa ɗan mariki. Saboda me zai hana a bauta ɗan mariki? Ka duba fa ayoyin yadda suke magana, ka duba yanzu abin da muka ji ya gaya wa Samiri. Ƙarshe ce wanzur ila ilahika alladhi zalta alaihi akifan lanuharriqannahu thumma lanasfifannahu fil yammi nasfa innama ilahukum Allahu alladhi la ilaha illa huwa wasi'a kulli shay'in ilma. Wannan fa shine abin da Annabi Musa yake faɗa. To yanzu shi za mu gaskata ku Alqur'ani. Alqur'ani ya ga mana Annabi Musa alayhi salam ya tabbatar da cewa wancan abin da aka bautawa zalunci akai. Abin Alqur'ani yake, qala Musa liqaumihi ya qaumi innakum zalamtum anfusakum biittikhadhikum al'ijl وتوبوا إلى بارئكم واقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم. An kira abin da suka yi zalunci, har ma aka ce su kashe kansu. Da za a ce sun yi tauhidi sun bauta Allah, kuma a ce zalunci suka yi, kuma a ce su kashe kansu. Babu abin da za a kira shi zalunci sai shirka, wato kamar shirka. Sai inna shirka la zulmun azim. Kafirci shine zalunci, wal kafiruna humuz zalimun. Saboda haka wannan aqida ce mummuna, ko da kuwa wasu ta ƙoƙarin yada ta ada a can baya. Allah ce innama ilahukum Allahu alladhi la ilaha illa huwa. Abun bautar ku kadai shine Allah, babu wani abun bauta da gaskiya sai shi. Wasi'a kullu shay'in ilma, ilimin sa ya yawarci komai, don haka babu abin da bai sani ba, komai da komai ya sani. Don haka yana kamar ishara ce zuwa ga yake musu cewa su ji tsoron sa, kamar yana jan hankalin cewa ku ji tsoron Allah, saboda me? Saboda ilimin Allah ya kewaye komai, duk abin da mutum yake yi Allah yana ganin sa. Sannan Allah ce kazalika naqussu alayka min anba'i ma qad sabaq. Kamar haka ne muke baka labari daga labarurrukan abubuwan da suka riga suka gabata. Wa qad atainaka min ladunna dhikra. Kuma hakika mun baka alqur'ani daga wajenmu. Man a'rada anhu.
من أعرض عنه فإنه يحمل يوم القيامة وزرا خالدين فيه وساء لهم يوم القيامة حملا.
Man a'rada anhu, wanda ya bijire wa shi wannan alqur'ani, fa innahu yahmilu yawm alqiyamati wizra. To wannan zai ɗauki nauyi, wato laifi mai nauyi ranar gobe kiyama. Khalidina fihi, suna madawwama a cikin wannan zunubi. Wa sa'a lahum yawm alqiyamati himla. Wannan nauyi da suka ɗauka a ranar gobe kiyama yayi muni gare su. Wato surar ta fara magana da alqur'ani, ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Da wannan surar ta buɗe, Allah subhanahu wataala ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa bai saukar masa da alqur'ani ba dan ya wahalar da shi ta hanyar alqur'ani ko dan ya wahala shi da alqur'ani.
Kuma yana daga cikin Alƙur'ani waɗannan labarurruka da Allah subhanahu wata'ala yake bamu, daga ciki har da wannan labari da ya bamu na Annabi Musa alaihi salam, wanda a cikinsa muka ga ri'ayatullah, wato kulawar Ubangiji subhanahu wata'ala da renon da yawa Annabi Musa alaihi salam da ɗan uwansa da mutanensa, har ya kuɓutar da su daga balahirar da suke ciki ta ƙangin bauta ta Fir'auna da jama'arsa. Daga nan kuma sai Allah ya sake dawo magana da akan Alƙur'ani, wato bayan an gaya mana Alƙur'ani da abin da Alƙur'ani ya ƙunsa da kula da Alƙur'ani ya yi ma wasu daga cikin annabawan Allah, Annabi Musa alaihi salam, sai kuma magana ta sake komowa kuma akan Alƙur'ani. Aka koma inda aka fara, an fara da ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, to kuma an dawo kuma batun har ila yau batun Alƙur'ani da aikin Alƙur'ani da kuma sakamakon wanda zai bijirewa Alƙur'ani. Allah ce kazalika naqussu alayka min anba'i ma qad sabaq. Kamar haka ne, kamar yadda muka baka labarin kissar Annabi Musa alaihi salam, muka baka labarin kissarsa tare da Fir'auna da mutanansa, muka baka labarin Banu Isra'ila tare da Annabi Musa, to kamar haka ne ko muke baka labarin wasu labaran da suka riga suka gabace ka wanda baka gansu ba, kuma muna baka su kamar yadda suka faru ba tare da mun tauye maka ko mun ƙara maka ba. Wato kamar yadda Allah subhanahu wataala ya gama ba da wancan labari cikin wani uslubi wanda yake mai jan hankali, cikin wani tsari mai jan hankali, wanda kuma a ciki ya ƙunshi bishara ga wannan al'umma cewa Allah subhanahu wataala zai ɗaukaka ta, zai ba ta kariya, tunda har ya ba wa al'ummar Annabi Musa alaihissalam kariya, wanda an san cewa Annabi Musa alaihissalam bai kai Annabi sallallahu alaihi wasallam daraja a gurin Allah ba, bai kai shi matsayi a gurin Allah ba, amma duk da haka Allah subhanahu wataala ya ba wa al'ummarsa wannan kariya har ya kuɓutar da su. To kamar haka kuma wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam kuka cancanci ku samu wannan kariya ko fiye da ma yadda suka samu, saboda ku kuna ƙarƙashin wani annabi da ya ɗara nasu, kuma yadda Allah subhanahu wataala ya ba su iko akan magabtansu, kuma haka Allah zai ba ku iko akan magabtanku. A wannan sura kamar yadda muka faɗa ba, sura ce Makkiya, ta sauka lokacin da musulmi suke cikin rauni, suna ganin zalunci iri-iri. Ɗayansu yana jin tsoron ya bayyana imaninsa saboda manya-manyan Makka gaba ɗaya sun haɗa kai wajen zaluntar duk wani wanda suka san mumini ne. Shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tsira ba, sukan bi hanyoyi daban-daban wajen cutar da shi. Wannan surar ta sauka a daidai wannan lokaci, aka gaya musu ga yadda Annabi Musa ya taso a gidan Fir'auna, ga irin kulawar da Allah subhanahu wataala ya masa, ga yadda Allah subhanahu wataala ya sa shi ya fita daga cikin Masar, wato yayi hijira, ga yadda ya dawo da ƙarfi, ga yadda ya kuɓutar da jama'arsa, ga yadda addininsa ya ƙarfi. To kamar bishara ce ake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da al'ummarsa a wannan lokacin, kada su ga rauninsu a yanzu. Yadda Ubangiji subhanahu wataala ya wa Annabi Musa da mutanansa, to su zai musu fiye da haka ma. To kuwa ka haka abin ya faru, kan ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira da shi da jama'arsa, kuma daga baya suka zo da ƙarfin su, sai gashi garin Makka gaba ɗaya ya da ƙarƙashin su. To wannan kissoshin kamar haka Allah yake baka labarin su, wato ana nuna maka cewa ba haka kawai ake baka labarin su ba dan kawai a ba da labari, ana ba da labari ne don ya kasance akwai darasi a ciki. Su waɗanda ake karanta musu, wato da waɗanda ba musulmi ba, su mushrikai su ɗauki darasi, su ma mu'mine su ɗau darasi daga ciki. To Ubangiji yana yin wannan. Tilka min anba'il ghaibi nuhihi ilayk ko nuhiha ilayk ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha fasbir innal aqibata lil muttaqin. Allah ya gaya masa cewa wannan labarin gaibu ne da muke maka wahayinsa, da kai da mutanenka duk ba ku san wannan ba. To amma ku yi haƙuri, ƙarshen al'amari yana tare da masu taƙawa. To wannan shine abin da Ubangiji subhanahu wataala ya dawo yana mana ta'aliki akan wancan kissa. Kuma duk abu yanzu ayoyin da za mu yi ta ji suna da alaka da Alƙur'ani da darajarsa da aikinsa cikin wannan al'umma, da kuma mummunan sakamako na waɗanda suke bijire ma wannan Alƙur'ani. Za mu tsaya a nan, abin da muka faɗa da daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.